Yanzu za ka ga kusan mutane suna yawan yin rashin lafiya, ko ba haka ba ne? To zan ba ku wani goro a matsayina na likita. Da na yi wannan tunanin da wuri, da na roƙi shugabannin kwamiti da limamai a sanar da mutane kowa ya zo da takarda da biro. To amma dai insha Allah lokaci ya riga ya tafi. A cikin minti 5 da suka rage zan faɗi wani abu a gurguje. Wanda yake da takarda ya rubuta, wanda bai da shi ya yi ƙoƙari ya haddace insha Allah. Ga nan kuma ana ɗauka, a iya tura wa mutane insha Allah. Wato Allah subhanahu wata'ala da ya halicci duniya, to ya yi mata wata hikima. Da lissafi Allah ya halicci duniya. Duk abin da ka sani a duniya lissafi ne. Lissafi ina nufin mathematics da kake ji a makaranta, wanda kake jin tsoro ɗin nan. In malamin maths ɗinku ya shigo kana primary, dama kana bakin window sai ka wuntsila. To wannan mathematics ɗin da shi Allah ya halicci duniya. Shi yasa duk abin da ake so ya wanzu ya tabbata da lissafi ake yin shi. Yanzu in ka kalli masallacin nan, sai da aka lissafa aka yi shi, ko ba haka ba ne? To abin da ake lissafi da shi su ne abin da Allah ya lissafi da shi watanni. Inna iddata shuhura inda Allah 12 shaharan fi kitabillah. Tsarin ƙirga a wurin Allah guda 12 ne, watanni guda 12 ne, mutane su 12 ne, ɗabi'u guda 12 ne. Duk abin da ka sani a duniya guda 12 ne. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini. Kowane abu Allah ya halicci mace da namiji. Wannan 12, akwai namiji 12, akwai mace 12. In an haɗa nawa kenan? 24. Su ne awowin kwana ɗaya. Shi yasa wannan planet ɗin da ake ce ma planet Earth, za ga akwai wasu layuka a jikinta ko a tsaye. A na ga ba ku amsa ba, kamar ba ku sani ba. Ba akwai su ba waɗanda ake ce ma longitude? Akwai longitude, akwai latitude ko? To wannan longitude ɗin yana da ma'ana. Ma'anar shi shine daga nan inda kake kallon shi, in ka zagaya har baya guda 12 ne. Ana nufi in kai tafiya daga wannan layin zuwa wannan layin, tafiyan awa ɗaya. Yanzu daga Najeriya a map in ka duba yau, in ka je gida ka duba, daga Najeriya in ka duba wannan longitude din, zane guda biyu ne zuwa Saudiya. Shi yasa awa 2 ne tsakaninmu da Saudiya. Don haka yanzu idan an ce ƙarfe 7 da minti 38, Saudiya sai su ce ƙarfe 9 da minti 38. Haka ne ko? Shi yasa yanzu in zaka tafi Saudiya awa 4 zaka yi, amma idan ka je ka duba agogo sai ya nuna ma kaman kayi awa 6 saboda layukan nan guda biyu. Haka in zaka dawo awa 4 ne, amma in ka zo nan sai agogo ya nuna ma kaman kayi awa 2 saboda waɗannan layin guda biyu. To komai na duniya Allah ya kasa shi gida 12. Saboda haka jikinka Allah ya kasa shi gida 12. A likitance ga abin da zaka dinga yi a cikin kowane awa 2. Da wuya minti 5 ya ishe mu, amma dai insha Allah zan tsaya minti 11. Ok, to ban duba agogona da kyau. To alhamdulillah muna da minti 11, a yi haƙuri, bari mu yi a gurguje. A gaɓoɓin da Allah subhanahu wataala ya halitta a jikin mutum suna da yawa, amma a rarrabe su 12 ne. Akwai abin da ake ce ma ciki. Ciki ya kasu kashi-kashi, amma a cikin ciki akwai kayayyaki da ake ce ma kayan ciki daban-daban. A cikin kayan cikin na akwai wani abu da ake ce ma timbi ko? Timbi shine wanda yake ɗaukan abinci idan ka ci. Yana tsakiyar ciki amma ya karkata a hagu. Don haka in ka taɓa cikinka ta hagu haka ka matsa, duk abin da ka ji a wurin shine timbi. In ka matsa ka ji zafi, to cikinka na da matsala kenan. A gefen hagu, ba dama ba, na ga wani ya sa hannu a dama, hagu. Da ka matsa nan ka ji zafi, to akwai matsala a tumbinka. To wannan tumbin naka lokacin da Allah ya yi mishi a yini shine awa 2n da yake da shi a cikin awa 24, shine daga ƙarfe 7 na safe zuwa ƙarfe 9 na safe. Saboda haka ake so duk yadda za a yi ka yi ƙoƙari ka karya kafin ƙarfe 9 na safe ta yi. Kakka yadda 9 na safe na cika baka karya ba. Daga ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 9 na safe ake yin breakfast. Ta aiki ja. Yanzu in aka rufe ƙofar masallacin nan, algatan alan, a ce duk wanda yau bai karya ba har 9 ta yi a masallaci zai kwana, ina ga ba za a samu wurin kwanciya ba yau. To gaskiya ka dage daga yau.
Wannan breakfast ɗin da kake yi a makare, kana cewa ai ni ban karyawa sai 12, ba gwaninta ba ne, ka daina, ka ji tsoron Allah, ka daina. Gaba ta biyu bayan tumbi ita ce abin da ake ce ma pancreas. Ban san sunan pancreas da Hausa ba. Saifa, saifa ko ba spleen ne saifa ba? Ok, to akwai saifa ɗin shine spleen, akwai pancreas. Pancreas Hausawa sukan ce mai gyambon ciki, amma dai gyambon ciki kun san ulcer ne ko? To saboda pancreas ana samun matsalar ulcer a wurin, shi yasa ake ce mai gyambon ciki, amma dai a tsakiyan ƙirji yake, tsakiyan ciki. Ita kuma saifa a gefen ciki take, gefen tumbi daga sama. To waɗannan abubuwan guda biyu, time ɗin da Allah ya basu shine daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 11 na safe. Don haka abin da ake so a wannan lokacin, ka riga ka karya, ka samu wani abu mai zaƙi ka ci, ba sweet ba fa, ɗan ice kaman gwanda, dabino, lemu, any type of fruits da za ka iya samu zai taimaka maka ƙwarai da gaske. Aikin da suke yi shine, shi wannan tumbin yana narkar da abinci ne, to ita kuma wannan saifan tana hura wani zafi ma cikin domin ta taimaka mishi wurin narkar da abinci, domin ya fito da shi hanji ya amsa. Domin daga zaran tumbi ya gama, sai ƙaramin hanji ya amsa. Wato in kaga kanikancin da aka yi a cikin cikinka, sai imaninka da Allah ya karu. Shi yasa nake cewa duk wani musulmi, mace da namiji, ko baka da alaka da likitanci, jama'a, ya kamata ka koyi anatomy and physiology na dan adam, dan shi kaɗai ya isa ka yi imani. Akwai marasa imani. Yanzu lokacin social media, akwai mutane suna nan a social media platform, sunan su atheist, suna cewa babu Allah. Akwai wani yaro sunan shi Dan Jahannama, dan Kebbi ne, sunan da ya raɗa ma kanshi Dan Jahannama. In ka tambaye shi waye yi ka, sai ce uwata ta haife ni. Ita uwarka waye yi ta? Ce wannan ba matsala ta ba ne, ni matsala ta ne in san wanda ya yi ni, uwata ce ta yi ni, ita kuma ban san waye yi ta ba. Saboda in ya ce uwarta ta yi ta, za a ce ita uwar fa, haka za a yi ta tafiya har ƙarshe ko? To saboda haka sai ya katse ka a hanya. To imani yana ƙaruwa da sanin hikimar da Allah subhanahu wataala ya yi a cikin jikinka. Abu na uku shine daga ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 1 na azahar, shine zuciya. Ita ma zuciya a tsakiyar ƙirji take, amma ta fi kwanciya a gefen hagu. Don haka in mutum ya dafa ƙirjin shi ta hagu, zai ji bugun zuciyar shi. Zuciyar tana nan a nan gefen, koyaushe tana aiki, amma lokacin da aka keɓe mata awa 2 shine 11 na safe zuwa ƙarfe 1. Don haka a daidai wannan lokacin kakka yadda ya zama kana bacci. Shine abu na farko da za ka yi. Ina masu baccin safe? Ga ɗaya can ya ɗaga hannu. Jama'a, baccin safe ba haramun ba ne, amma baccin safe ba shi da kyau a lafiyar mutum. Saboda haka in za ka iya barin baccin safe gaba ɗaya, ka daina. In kuma ba za ka iya daina baccin safe kwata-kwata ba, to ka rage mai yawa, kuma kakka dinga yin bacci bayan ƙarfe 10 na safe. Kakka yi bacci, ka bari sai bayan azahar. In ka yi sallah azahar ka kwanta. Wannan ma da nassin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa faqilu fa inna shayatina la taqilu. Ku dinga yin baccin rana domin shaidanu ba sa yi. Amma baccin safe kakka yi. In ya zama dole sai ka yi, to kakka yadda bayan ƙarfe 10 kai, kuma kakka yadda kafin ƙarfe 7 na safe kai. Wato bayan sallah asuba kakka kwanta, bari sai rana ta ɗan ɗago kamar ƙarfe 7 sai ka kwanta. 10 na yi ka tashi, awa 3 ai ya isa, ko ba haka ba ne? To abu na uku shine zuciya. Abinda zuciya take so, kakkai bacci, ya zama kana wani activity, ko ya ne, ko da tafiya ne, ko magana ne, ko rubutu ne kana yi. Abu na huɗu shine small intestine, wato ƙaramin hanji. Shi wannan ƙaramin hanjin Allah ya halicce shi a tsakiyar cikin mutum ne. Shine za gan shi a nannaɗe, yana da yawa, yana da tsawo, yana da part guda uku. Akwai part na farko wanda yake haɗe da tumbi, akwai part na biyu a tsakiya, akwai part na uku wanda ya ƙare a ƙasa ta gefen dama ya haɗu da mene? Ƙaramin hanji in ya ƙare a ƙarshe da me yake haɗuwa? Eh, da babban hanji. Yawwa, babban hanji ba shine ƙarshen digestion ba? To wannan ƙaramin hanjin Duk wani abu na digestion da yake faruwa a cikin cikin ɗan adam, shi yake yin 9 bisa 10 shi kadai. Saboda haka muhimmanci shi yana da yawa. Don haka manzon Allah ya ce ka dinga yin bacci da rana, saboda baccin rana yana taimaka ma ƙaramin hanji. Time ɗin shi shine daga ƙarfe 1 na rana zuwa ƙarfe 3. Wannan awa 2n in zai yiwu ka yi su kana bacci, in ba zai yiwu ba ka yi na awa 1 ko minti 30 ko 15. Kai ko dai baka jin bacci, ka ɗan kwanta ka huta a wannan lokacin. Abinda ƙaramin hanji ke so kenan. Shine na huɗu ko? Sai abu na biyar shine urinary bladder, mara inda fitsari ke wucewa. Mutum yana da bladder kala biyu. Akwai ɗaya a ƙasan hanta. Hanta tana nan dama ne. In mutum ya matsa daman shi nan a ciki, tsakiyar ciki ta dama, in ka ji zafi ka yi maza maza ka je asibiti, kakka yi wasa da hanta, domin gaba ɗaya nan wurin hanta ne. A ƙasanta akwai wata 'yar jaka, ita ma bladder ce, ana ce mata gall bladder. Ita ce maɗaciya, tana riƙe wani abu mai ɗaci. Wannan bile ɗin wanda hanta ce take ƙirƙiro shi, shi yake narkar da abinci. To lokacin da duk waɗannan gaɓoɓin na jikinka kake cin abinci, daga cikin hikimar da yasa aka ce ba a son cin abinci da daddare, saboda komai idan dare yayi ana so ya huta. Kai ka huta, ƙwaƙwalwarka ta huta, kayan cikinka su huta, idonka ya huta, komai naka ya huta. To amma da ka ɗauki sweet ɗin nan ka sha, digestive system zai yi aiki. Shi yasa da son samu ne in mutum yana so ya zauna lafiya, rana na faɗuwa kar ya sake cin komai sai gobe. Shine daidai. Nan ma fa akwai rigima. Akramakallahu, akwai rigima ko? Allah shiga ta wala. Liman ma fa ya ce kai malam eh. To amma kuma kun san matsalar? Bari ku ji abu biyu. Na farko, wallahi zaka iya, yana da sauƙi idan ka yadda zaka iya. Ai yanzu akwai wanda bai cin abinci da daddare, kun san akwai su, kuma mutane ne. To ya aka yi? Ga ɗaya gaban ka. Ni da nake magana bana cin abinci da daddare sai in lalura ta sa. Kamar yanzu yau rabona da abinci tun safe. To kun ga ai ba zai yi in ce ba zan ci abinci da daddare ba ko? To akwai irin wannan ana samu. Amma lalle lafiya lau, in rana ta faɗi shikenan, ko ruwa ba na sha sai gobe. Kun san wasu suna cewa a dinga shan ruwa da daddare ko? To har yanzu ban san ina aka samu wannan ba. Akwai wanda suke cewa in zaka kwanta ka ɗauki ruwa ka sha. A'a, domin duk wanda ya sha ruwa sai ƙodar shi ta tace ruwan, kuma ƙoda ba a so tana aiki cikin dare, so ake ta kwanta ta yi bacci yadda ka kwanta. Saboda haka ana so ka aje ruwa a gefen gadonka, kana farkawa da asuba ƙarfe 4 zuwa 5 ko ƙarfe 5 na asuba ka fara shan ruwa. Ko brush ka yi, ka ɗauki ruwa ka sha. Wannan abin da ke bakinka wanda ruwan zai haɗa da shi ya shiga, akwai aikin da yake a ciki, ana buƙatar shi. To ina gani ya kamata mu dakata a nan insha Allah. Saura minti na? To shikenan. To a gurguje, ba za mu tsaya mu yi bayani ba. Shine urinary bladder. Na ce inda fitsari ke wucewa, ban ce inda fitsari ke zama ba, domin ba a aje fitsari. In kana da ɗabi'a aje fitsari, daga yau ka tuba ka daina, domin duk wanda yake aje fitsari a urinary bladder yana haddasar da abubuwa da yawa. Daga ciki yana slacking ɗin bladder ta rage ƙarfi, sai ya zama tun kafin shekarun ka su nisa ba za ka iya riƙe fitsari ba, da ya zo kawai sai ya wuce. Saboda akwai wani abu da ake ce ma urethra. Wannan urethra ɗin yana amso saƙon fitsari daga prostate. In mutum yana wasa da fitsari yana riƙe shi, to prostate ɗin shi yana rage ƙarfi. Shi dama prostate yana rage ƙarfi da shekaru. Shi yasa duk wanda ya wuce shekara 40 to zai iya yiwuwa ya kamu da wannan matsalar ta prostatitis. Is possible, yana yiwuwa, amma ba dole kowa ba. Amma in ka lura, in mutum yana ƙaramin yaro, ai in yaro yana fitsari ma, ya kake ganin fitsarin yaro yana yi? Ya fitsarin yaro yake in yana ƙarami? Da ƙarfi yake fitowa.
Za ga yana ɗaga shi sama ko? To kai ɗan shekara 40, je gwada ka gani, fitsarinka zai iya ɗagawa sama? Saboda prostate ɗin ya fara yin ƙasa. To balle ɗan shekara 60 ko 70 ko 80. To ka taimaka mishi ta hanyar da ka ji fitsari, ko me ake yi, fita ka je ka yi. To wannan shi kuma time ɗin shi shine daga ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 5. Shi kuma abin da ake so a yi mai, ko da baka jin kishi, kaɗan sha ruwa ɗan kaɗan, ka je ka tsuguna ka yi fitsari. In dai ba azumi ake yi ba, ka sha ruwa ka je ka yi fitsari. In ana azumi kuma, je ka tsuguna ka yi fitsari in ya zo. Abu na shida shine koda. Kidneys guda biyu ne. In ka kalli yadda Allah ya halicci koda, za ka ganta shape ɗinta kamar wake, amma tana da girma. Kuma sai aka yi ta, aka yi connecting ɗinta da wannan ƙashin wanda yake riƙe ka a tsaye. Akwai wani ƙashi da ake ce ma vertebral bone a bayan mutum, wanda aka yi connecting ɗin shi da wasu discs guda huɗu. Wasu suna da biyar, wasu suna da huɗu, wanda ake ce ma lumbar a turance. Waɗannan discs ɗin su suke baka daman wannan abin. Kun ga haka da na yi haka ɗin nan, su suke baka wannan daman. A jikinsu aka yi connecting ɗin ƙoda. Ana so a ce maka ƙoda na da alaƙa da ƙashin jikinka. Ƙoda ita take ba ƙashi abinci. Shi yasa in ƙoda ba ta da lafiya, ƙashinka bai da lafiya. In aka ce ka miƙe tsaye ka yi awa 1, sai ga mutum ya fara riƙe nan. Ba nan yake fara riƙewa ba? Me ake riƙewa nan? Ƙoda. Wani sai ya ɗauka bayan shi yake riƙewa, ƙoda ce, saboda ta fara complain. To daga cikin abin da ƙoda ke so, yawan shan ruwa tun daga safiya har yamma, musamman ƙarfe 5 na yamma zuwa 7 na yamma kafin magariba, ka sha ruwa da yawa in za ka iya. Amma 7 na yi, ka haƙura da ruwa, sai in ka ji kishi sai ka ɗanyi sipping kaɗan wanda zai kashe ma kishi. Abu na shida kenan. Yawwa, sai na bakwai, yana daga cikin abin da ke warkar da ciwon koda shan ruwa. Akwai wanda kodar shi na ciwo, amma ruwa ne kawai zai warkar da ita, ruwa kadai. In aka koya maka yadda ake shan ruwa, akwai abin da ake ce ma water therapy, za a koya maka yadda ake shan ruwa. Akwai wanda ba su iya shan ruwa ba. Yanzu wani in ya ɗaga wannan sai ya ƙare zai aje wannan, ba zai rabu da arthritis ba. Shan ruwa haka yana kawo arthritis. Sannan wani a tsaye yake shan ruwa, shan ruwa a tsaye yana kawo matsala. To in aka koya maka yadda ake shan ruwa da sadda ake shan ruwa da irin ruwan da ake sha, to za ga ciwon koda ma Allah yadda ba sai an kai ga dialysis ba, da izinin Allah. So abu na bakwai shine abin da ake ce ma triple burner ko triple warmer. Akwai wata leda a cikin cikin mutum wadda dukkan kayan cikin nan da muke lissafawa a ciki yake. In aka yanka dabba, za ga wani akwai mai, akwai wani fata, wani nama da ake yankawa. In ka gan shi za ga kamar za ka iya yaga shi da hannu a gefe da gefe, amma sai an yanka shi. To mutum ma na da shi. Amfanin shi shine yana taimaka ma koda wurin processing ruwa a jikin mutum. An gane ko? To abin da yake buƙata hutu, ka zauna ka huta. Shi yasa ake son bayan magariba, duk abin da mutum yake tsakanin magariba da isha ya zama a zaune yake. Ko karatu ne za a ya zama a zaune yake, ba karatun aji na allo ba. Kun gane? Abu na takwas shine pericardium. Pericardium shine jakar da ke ɗauke da zuciya. Ita kuma daga ƙarfe 7 na safe, daga ƙarfe 9 na safe zuwa 11. Ita waccan triple burner ita ce 7 zuwa 9 na dare. 9 zuwa 11 kuma ita ne wannan pericardium din. Abinda ake so, ka kwanta kai bacci. Ba a hira bayan sallar isha, bacci ake yi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ko kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce, manzon Allah baya yin bacci kafin isha kuma baya yin hira bayan isha. Wato manzan Allah ana yin sallar isha sai ya sallami mutane kawai, sai ya je kwanta. So kai ma ka koyi wannan, daga ƙarfe 9 ka yi ƙoƙari ka kwanta, domin 9 zuwa 11 wannan pericardium ɗin yake aikin shi. Na gaba shine na tara ko? Na tara muke? Daga ƙarfe 11 na dare zuwa ƙarfe 1 na dare ita ce liver ɗin, wato hanta. Abinda take buƙata ita ma a kwanta a yi bacci.
Abinda ake ce ma 11 zuwa ƙarfe 1 na dare, light out. Ko baka jin bacci, kakka ce na kasa bacci ka zo ka zauna kana hira. A'a, dole sai ka kwanta, ka kashe fitila, ka yi kaman kana bacci, ka yi ma baccin wannan, ka yi mai yauwa, ka yi mai wayo, ka yi kaman kana bacci ko da bai zo ba, kakka tashi. Sai na tara ko na 10 shine wato gallbladder, wanda yake tare da hanta. Dama tare suke aiki. Idan hanta ta kirkiri bile, shi take ba ajiya. Shi kuma in lokacin secreting yayi, sai ya dinga watsowa, ana taimaka ma ciki, yana narkar da abinci, hanji na yi kaza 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 na yi, har zuwa abin da ya samu. Shi kuma lokacin shi gallbladder shine daga ƙarfe 1 na dare zuwa 3 na dare. To daga 3 na dare zuwa ƙarfe 5 na dare shine lungs. Lungs shine huhu. Huhu guda biyu ne a ƙirji, akwai ɗaya a hagu, akwai ɗaya a dama, akwai ɗaya a hagu. Ga kuma abin da ya connecting ɗinsu, wannan abin da kake taɓawa. Ka taɓa naka kaji, zaka ji yana da wani bits, wasu 'yan beds haka a jikin shi, 'yan kamar kunya kunya ko. Shi yake ɗaukan iska, ba fa abinci ba. Wannan ba shi ke ɗaukan abinci ba. Kakka ɗauka in ka haɗe abinci ne yake shiga. Duk ran da abinci ya shiga nan, to insha Allah sai dai Allah ya kiyaye, ko kwanan ka bai kare ba, to za ka wahala. Shi yasa ake cewa in za ka ci abinci kakka yi magana. Daga cikin ladabin cin abinci, ba a cin abinci ana magana. Kun san me hikima? Wannan trachea ɗin da ke ɗaukan iska a gaba yake, shi kuma esophagus mai ɗaukan abinci yana bayan shi. Shi ba a ganin shi, sai an yanka ka za a gani. Ba ma so a ga wannan, amma yana ganin na dabba an yanka shi ko za ga wani ɗan tantani mara ƙarfi a baya. To shi ke ɗaukan abinci, shi ake ce ma esophagus. Tare suke su biyu suka fito baki, don haka ƙofa ɗaya suke sharing. Lokacin da zaka ci abinci, sai ƙofar ta sauko ta rufe na ƙasa, ta rufe wannan, sai abinci ya shiga ta hanyar shi. In kai magana, a ina ake controlling ɗin magana? A throat. A nan ɗinka akwai wasu sinadarai guda biyu wanda suke controlling magana a kusa da harshe. Suna shaking, kana yin magana za su yi shaking, sai ƙofar ta yi shaking. To in ta ɗan buɗe, sai ya ƙwaye shinkafa ɗaya sai ta shiga. To shikenan, sai ga mutum idan shi na nema ya fito waje, ruwa na fitowa ta ido, ta kunne, ta hanci. Sai shinkafan nan ta dawo za a rayu. In ba ta dawo ba, sai ga ana mene? Me ake yi a wannan lokacin? Ana ɗumama mutum duka a baya ko? To amma ba duka ake yi ba. Eh, sai mutum ya shaƙe, ya sarƙe, ba duka ake yi ba. Akwai wani ƙashi a baya wanda yake da rami. In ka taɓa ƙashin bayanka za ka ji wani ramuka haka ƙanana. To na farkon nan wurin ake chiseling, ake kusan chisel na kafinta ko haka ko? To haka ake yi ma baya. In ana yin haka yanzu zai buɗe, sai ya koro wannan abinci ya fito. Saboda haka ku daina duka. In yaro ne ƙarami kuma, da yatsa ake amfani. An gane ko? So a gurguje, abu na 11 shine daga ƙarfe 5, abu na 12 shine daga ƙarfe 5 zuwa wato ƙarfe, ok, shi lungs ɗin nan mun ce daga 3 zuwa 5 ko? Babban abin na dare, tsakiyar dare, babban abin da lungs ke so, ka farka ka rayu. Kun san bacci mutuwa ne ko? Bacci mutuwa ne? Yawwa. Dan Hausawa na cewa bacci kanin mutuwa. Bacci ba kanin mutuwa ba ne, bacci mutuwa ne. Haka Allah ya ce a Alkur'ani: Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Allah yana kashe rai lokacin mutuwarta. Me mutuwa anan? Bacci. Wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-mautu mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Idan mutum yana bacci, an cire ran shi ne. Allah ya ce wanda aka so a riƙe ran daga baccin nan, sai a ce jiya mun kwanta da shi lafiya lau, yau ba rai. Wanda kuma da saura, sai a dawo mai da ran. Saboda haka bacci mutuwa ne. To lokacin da mutum ya mutu, lungs ɗin shi bai samun iskar da yake buƙata. Amma in ka farka, to iskar da kake amsa ta musamman ce. Shi yasa za ku ga wani lokaci kana kwance a inda babu iska, kana bacci amma baka zufa. Wani lokaci, ba koyaushe ba. Kana farkawa sai mene? Sai ka fara zufa. Baka taba kula da wannan ba? Saboda yanzu lungs ɗinka ya fara ansan oxygen.
To abin da ake so, ka farka tsakiyar dare, ka shaƙi wannan iska wadda ba hayaniya, ba motoci, ba masu shara, ba injina, duk wata iska mara kyau ta kwanta. Asalin oxygen din ake shaka. Dama lungs oxygen yake so, shi yake oxygenating din abin da ake ce ma deoxygenated blood wanda yake zuwa daga zuciya. Sai na ƙarshe, na 12, daga ƙarfe 5 na safe zuwa 7 na safe, shine large intestine, babban hanji. Babban hanji shi yake karkare digestion bayan ciki yayi nashi, hanji babba, ƙarami, na farko yayi, na tsakiya yayi, na ƙarshe yayi, sai ya tura ma uwar hanji, babban hanji. A nan yake, a ƙasa kusa da mara ta dama, nan zai amsa. Shi kuma kun san guda uku ne: ɗaya yayi sama ta dama, ɗaya yayi crossing ya koma hagu, sai wannan ya sauka ko. Shi yasa ake kiran shi da sunan wannan abun na da kuke a lissafi, wannan a ce a menene? Ascending. Ascending shine tashi sama ko? To wannan shi yake tasowa sama. Transversal fa, wanda ya crossing din parallel lines guda biyu, wannan shine transverse. Sannan kuma sai wanda ya ƙasa, sai ya yi descending, sai ya je rectum. Daga nan shikenan, wani duk abin da ya kawo cikin babban hanji to bai da amfani a jikinka, ana bukata ya fita ne. Shi ake ce ma bahaya. Shi yasa Bahaushe ya ce barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Mutum yana jin yunwa amma abinci bai zo ba, yana jin kashi, sai ce ni ba zan yi kashi ba dan kan jin yunwa. Wannan kashin da ke cikinka ba abinci ba ne, ba ma a ciki yake ba, a hanji yake, fitar shi ake so. To a ƙarshe, abin da zan rufe da shi shine maganar da na faɗa na yin breakfast da wuri yana taimaka ma lafiya. Rashin cin abinci da daddare yana taimaka ma lafiya. Yawan ulcer da kake ji da cutar basir da ciwon ciki da kumburi da waye yana da alaƙa da rage abin da ake yi a cikin colon ɗinka. Kuma cin abincin dare baya ba da daman digestion ya faru gaba ɗaya, saboda haka dole zai rage a cikinka. Shi yasa aka ce in ka tashi da asuba ka fara shan ruwa. In ka sha ruwa, ka je toilet ka tsuguna, kuma ka yi squatting in son samu ne, ba a sita ba. Irin wannan bahayan na safe ka yi shi a ƙasa, a squat. Kun san squatting ko? Ka tsuguna ƙasa gaba ɗaya, sannan kuma ka matse ƙafarka ta hagu, ta matse cikinka ta gefen dama, ta gefen hagu, sai ya taimaka ya fita. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Kurakurai kuma Allah ya gafarta mana.